Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Taskar Arziki. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina mai ƙara tuna miki ne cewa duk inda kika je ki riƙe mutuncinki kuma ki riƙe sirrinki. Kada ki sake wahala ta sa ki sai da mutuncinki, kuma kar ki sake ki gaya wa kowa sirrinki. Daga nan ne suka yi sallama ta ƙarshe. Bayan sun yi sallama, Iya Fura sai ta dawo gida, a inda ita kuma Mu'ashfat ta je ta hau mota ta nufi Kano. Bayan Mu'ashfat ta fita ta bar gari, ita kuma Baba Indo ta dawo gida. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu fara, muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka samu damar yin kwamen a littafi na bakwai, wato littafin Ita Ce Sila. Fatima Ummi Abdullahi ita ce ta samu damar yin kwamen na farko a littafi kashi na bakwai, littafin Ita Ce Sila. Sai kuma Suwaiba Ahmad ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a littafin Ita Ce Sila, littafi kashi na bakwai. Sai kuma Rauka Labil ita ce ta samu damar yin kwamen na uku a cikin littafin Ita Ce Sila, littafi kashi na bakwai. Da fatan na faɗi wannan sunan daidai. A can kuwa ɓangaren Salim, washe gari da safe ya tashi daga bacci, banɗaki ya nufa domin ya watsa ruwa sannan ya nufi asibiti. Shigarsa banɗakin ke da wuya sai ya ji wayarsa tana ƙara. Cikin sauri da hanzari Salim ya riƙa yin duk abubuwan da ya kamata ya yi domin ya fito ya ga waye yake kiransa a daidai wannan lokaci. Kasancewar Salim yana da marasa lafiya a asibiti, hankalinsa ya tafi akan cewa ko ana buƙatar sa ne a asibitin da gaggawa. Ko da ya fito, ga mamakinsa sai ga ashe abokinsa ne Usman ɗan Gumel ya kira shi. Nan da nan Salim ya ɗauki wayar tasa cikin sauri ya bi bayan kiran da ya yi masa. Usman ya ɗaga wayar, Salim ya yi masa sallama daga nashi ɓangaren, inda Usman ya amsa sallamar tasa. Kaga manyan gari, na tashe ka daga bacci ko? Salim ya yi murmushi ya ce, a haba, ai tuni ma ni na tashi, yanzu ma shirin fita nake yi. Salim ya ƙara da cewa, ai mu ko bacci ba mu da tabbacinsa, sakamakon ko da yaushe za a iya kiranka a waya. Cikin karayar zuciya Usman ya ce, haka ne, kuma fa aikin naku tamkar irin aikinmu ne na tsaro. Daga nan ne sai Usman ya zarce da tsokanar Salim inda yake ce masa, Salim, kai dai ka ƙi aure ko? Dariya Salim ya yi daga nashi ɓangaren inda yake cewa, mutumina kenan, kar ka damu, ai komai lokaci ne. Ni ma dai ina nan zan biyo sawunku, wataƙila ma idan na biyo sawun naka sai ka ga har na wuce ka. Cikin mamaki ɗan Gumel ya ce, kamar yaya, me kake nufi? Salim ya ce masa, ina nufin ni mata biyu zan aura, kaga kuwa in na auri mata biyu ai na wuce ka, tunda Hausawa suna cewa mai mace ɗaya aminin gwauro. Nan dai suka kwashe da dariya su dukansu. Daga nan ne sai ɗan Gumel ya sassauta muryarsa inda yake cewa Salim, dama abin da ya sa na kirawo ka, na kira ka ne zan sanar da kai cewa goben Allah ya kai mu zan shigo Kano. Ko na shigo ma dai ba wani daɗewa zan yi ba. Inda Salim ya ce masa, amma dai ai ba jibi za ka koma ba.
Ɗan Gumel ya ce masa, "Eh, ina so zan yi tafiya ne washe gari." Salim ya ce masa, "Ai wannan ba matsala ba ne, babu damuwa. Ni ma yau ɗin nan nake so zan bi jirgi zuwa Abuja. Dadina ya kira ni wani meeting da muke yi na family. Amma ni ma insha Allahu ina sa rai jibin zan dawo. Kaga idan na dawo za mu samu damar haɗuwa kenan." Ɗan Gumel ya ce masa, "To shi kenan abokina, sai mun yi waya kenan." Duk suka yi sallama suka kashe wayoyin da suke hannunsu. A can kuwa ɓangaren Mu'ashfat. Mu'ashfat dai ta kasance ita ce fasinja ta ƙarshe, inda tana zuwa suka tashi motar suka nufi Kano. Cikin wannan tafiya da ake, ita dai Mu'ashfat kwata-kwata hankalinta baya jikinta sakamakon yanayin da ta baro Jamilu cikin jini. Bayan wani ƙanƙanin lokaci suka iso garin Kano, a tashar Unguwa Uku aka sauke su. Mu'ashfat ta fito daga cikin mota a daidai lokacin an yi sallar magariba, gashi gari ya fara duhu. Ga gajiya a tattare da ita, ga wani jiri da yake ɗibanta saboda tsananin yunwar da take damunta. Sai yanzu ne ma ta fara tunanin inda iya fura ta gaya mata ta je. Amma ina, ta ma manta ina ne sunan unguwar. Cikin tsayuwar da Mu'ashfat take, wani mutum ne ya matso kusa da ita inda yake cewa, "Yarinya, lafiya kika tsaya a nan ki kaɗai? Na kula kamar kin ɗan jima a tsaye a nan." Nan dai Mu'ashfat ta yi duru-duru ta kama, Ina neman inda zan sai abinci ne." Nan dai wannan mutumi ya ce mata, "Gaskiya masu abinci yanzu sun tashi sakamakon wannan hadarin da ya gangamo. Amma bari na kwatanta miki wani guri tsallaken titi, ita matar tana da rumfa, idan kika je za ki iya samun abinci yanzu a gurinta." Nan dai wannan mutumi ya yi wa Mu'ashfa kwatance, ita kuma ta yi sauri ta bar gurin sakamakon ba ta yarda da shi ba. Mu'ashfa dai tafiya kawai take yi, amma ba ta san ma inda take jefa ƙafarta ba. Ga hadari ya taso, sannan kuma ga shi tare da iska mai ƙarfin gaske, ga duhu. A cikin irin wannan yanayi, mafi yawan masu abin hawa kowa ƙoƙari yake ya ga ya isa mahallinsa, sakamakon baya buƙatar ruwa ya tare shi. Ruwan sama ne ke ce tamkar da bakin ƙwarya, ga iska, hankalin Mu'ashfat ya matuƙar tashi. Sakamakon ta manta kwatancen da aka yi mata, kuma ita bata san kowa a garin ba, hasali ma bata taɓa zuwa Kano ba. Shin yanzu ina za ni? Mu'ashfat ce ta tambayi kanta da kanta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai juwa ta fara ɗibanta, kanta ya fara jujjuyawa. Wani mai mota ne ya tako motarsa da sauri. Kamar daga sama ya hangi mace a tsaye a tsakiyar titi cak. Cikin azama ya yi ƙoƙarin ya tsayar da motar, inda ya nemi ya taka birki, amma ina, ya makaro. Duk da iya dabarar da ya yi da ƙoƙarinsa sai da ya taɓa ta. Cikin sauri wannan mutum ya fito ya ƙaraso inda take. Ko da ya zo ya tsaya a kanta, ya ga ina, kwata-kwata Mu'ashfat ko motsawa ba ta yi. Ga jini yana ta kwararowa daga goshinta. Ga jama'a sun taru a gurin, sannan kuma ga gosulo da aka haɗa. Tambayar mutane ya fara yi ko tana tafe da wasu ne, a inda mutane suka tabbatar da cewa gaskiya ba su ga wanda suke tafi tare ba. Can daga baya sai shi wannan mutumi ya tsallako, inda ya tabbatar da cewa yanzu nan aka sauke su daga mota, amma ga dukkan alamu wannan yarinya ita kaɗai take tafe. Cikin tattaunawar da suke, wani ya ba da shawara, tunda dai ita kaɗai take tafe, kamata ya yi a yi ƙoƙarin kai ta asibiti, idan an ceto lafiyarta to daga baya a tambaye ta koma me yake faruwa. Cikin azama wannan mutum ya kinkime ta ya sa ta a bayan motarsa, inda ya nufi wani asibitin kuɗi da yake dab da gurin. Ko da zuwansa wannan asibiti sai suka tambaye shi da cewa accident ne, a inda mutumin ya tabbatar musu da cewa tabbas shi.
Ne ya buge ta a mota. Nan likitocin suka fara jujjuya masa baya, a inda wani ya gaya masa cewa dole ne sai ya zo da hukuma. Cikin ƙanƙanin lokaci wannan mutumi ya zaro ID card ɗinsa ya nuna musu, sai suka ga ashe shi ma hukumar ne. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka samar mata da gado, inda aka ci gaba da yi mata aiki ana ba ta kulawa. Ma'ashfat dai ta samu rauni ne a goshinta da kuma ƙafarta. Bayan wani lokaci sai ɗaya daga cikin likitocin ya fito, inda wannan mutumi yake tambayarsa cewa ko lafiya? Amsa masa wannan likita ya ce masa mun gama mata treatment ɗin, amma dai sai dai har yanzu bata farfaɗo ba. Ta samu dogon suma ne, amma dai muna sa rai zuwa anjima insha Allahu za ta iya farfaɗowa. To jama'a, duka-duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna miƙa godiya ta musamman ga ma'abota wannan tasha masu yi mana comment da liking. Muna godiya a gare ku, ku ci gaba da taimaka mana da comment da liking da sharing. Wannan shine zai kawo ci gaban wannan tasha tamu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.